Da hadisin yana Sahihul Bukhari, kitab Manaqib al-Ansar, babu hijratin nabi, hadisi na 3906. Yana Sahihu Muslim, yana littafan hadisi da yawa waɗanda suka ruwaito hadisin suna da dama. Akwai Suraqatu bin Ju'shum al-Mudliji, akwai Asma'u bintu Abi Bakr, akwai Al-Bara'u bin Azib, akwai Abdullah bin Abbas. Labari ne wanda ya inganta babu shakka. Tana yiwuwa ka ce ai wancan kariyar da manzon Allah ya samu ai saboda ya shiga kogo ne. La la la, ko da annabi bai shiga kogo ba Allah zai kare shi. Wato wannan shi ya ba da misalin haka, labarin Suraqa bin Ju'shum al-Mudliji. Shi kuma wato yana daga cikin Larabawa, domin mutanen Makka abin da suka aikata kafin su tashi neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da suka sanya suka kira mutane aka sa su suka dinga zagaya ƙauyuka kaf, duk wani ƙauye da ke kewaye da Makka, to sai da aka zagaya aka sanar da mutane ga siffar annabi kaza kaza, duk wanda ya gan shi, tunda ba su gan shi ba a wannan kogo, to duk wanda ya gan shi ya zo da shi za a ba shi raƙumi 100. Shine Suraka yake ba da labari da kansa abin ya faru da shi, ya ce ja'ana rusulu kuffari quraishin, wato jakadu na mutanen Makka sun zo ƙauyenmu, shi kuma ƙauyensu yana kan hanyar da manzon Allah ya ɗauka zai je Madina. Kaga annabi ya fita daga kogo ya kama tafiya, to inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya sai ya ratsa ta ainihin wato ƙauyuka na su Suraka. Yace to dama kuma gashi an riga an taho mana da labari, duk wanda ya zo da manzon Allah hayyan man qatalahu aw asarahu, duk wanda ya kashe annabi koko ya zo da shi a daure, to za a ba shi raƙumi 100. Haka nan sayyidina Abubakar, ya'ani diyata kulli wahidin minhuma mi'ata mi'ata mi'atun min al-ibli, kowa ya zo da annabi sallallahu alaihi wasallam za a ba shi raƙumi 100, in ma ka zo da Abubakar shi ma raƙumi 100 ne. Saboda haka shi Suraka ya ce a ƙauyenmu, saboda Larabawa suna zama ne irin na makiyaya, za ka samu a dokan daji kaga mutum yana da gida. To a unguwar da suke, ya ce suna zaune, fa bainama ana jalisu fi majalisin min majalisi qaumi, a wani majalisi na Bani Mudlij, su kuma dama suna nahiya ta gabar ainihin teku. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nufin hijira sai zamanto ya ratsa, ya bar ainihin kan hanya, ya bar ainihin kan tsauni, sai yana bin gefen teku, ta nan ne hijira. To su kuma ƙauyukansu suna ta wannan nahiya ne, yani ala sharit sahil garbi, ta yamma da Makka. Yace muna zaune a majalisi sai ga wani mutum ya zo, rajulun minhum, yani hatta qama alaina wa nahnu julusun, muna zaune a wannan majalisi, wannan da ya taho sai ya ce ya Suraka, inni qad ra'aytu anifan aswidatun bisahili, ɗazun nan na ga wani duru-duru, na ga duhun mutane a daidai gaban teku, araha Muhammadan wa ashabahu, ni dai a zatona Muhammadu ne da jama'arsa, na ga alama na suran mutane suna tafiya. A majalisi ya zo yana faɗa musu, ya ce Suraka ya ce da na ji ya faɗa, fa'araftu annahum hum, na gane su ne. Yana faɗin ya ga alamar wasu mutane sai na gane kawai su ɗin ne. To amma sai na ce masa innahum laysu bihim, kai kai ba su ba ne, kai tafi don Allah ba su ba ne. Wato ya ɓadda mu saboda shi kaɗai zai je kama su don ya samu raƙuma 200, kas sauran mutanen su gane. Innahum laysu bihim, ce kai ba su ba ne, ba su ba ne, walakin naka ra'aita fulana wa fulana, ai da wane da wane ka gani, in talaqu bi a'yunina, waɗanda muka tura su je leƙa mana su ne ka gansu, ba Muhammadu ba ne. Fa amatu ilaihi aniskun, a wata riwayar ya ce sai na mar alama cewa yayi shiru. Wa qultu, sai nace innahum hum banu fulanin yabtaguna dalla lahum, ai mutanen gidan suwane ne, wata dabbar su ta bata sun je nema, ko ku a'a waɗannan su ma suna cikin masu zuwa neman kama annabi sallallahu alaihi wasallam. A riwaya ta Asma'u bintu Abi Bakr, saboda ita ma Asma'u yarinya sayyidina Abubakar ta ba da labari.
Sai ta ce Suraka, sai ya ce innahuma rakibani mimman ba'asna fi talabil qaumi. Ai mu ma ana mu ƙauyen mun tura mutanen da za su je neman Muhammadu da Abubakar. Saboda ka waɗanda ka gani waɗancan mutane da muka tura ne, ba ainihin Muhammadu da Abubakar ɗin ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Summa labistu fil majlisi sa'atan, amma sai na waye, inji Suraka, ya ce sai na ɗan zauna kamar dai abin da ya dame ni ba, ana ta ɗan hira na ɓadda sawu. Sun makumtu, sai na ɗan miƙe kamar zan zaga. Fa dakhaltu, sai na shiga gida. Ina shiga gida, fa amartu jariyati an takhruja bi farasi wa hiya min wara'i akama. Sai ya kira baiwarsa, ya ce mata ta ɗauki dokinsa ta zaga ta fita da shi, dama dokin yana ta bayan wani tsauni. Fata habisaha alayya, ta je ta tsare min wannan dokin, zan zo in kama sai in tafi. Wato shi dai so yake tafi shi kadai saboda ya samu diya mai yawa. Falabistu lamati, sai na sanya sulke, wato ya sanya rigan ƙarfe, yayi shirin fita zuwa yaki. Wa akhastu rumhi, na ɗauki mashi. Fa kharajtu bihi min bahr albayt, sai na fita ta bayan gida, bai ma fito ta gaba ba dan kar wani ya gan shi. Fa khaqabtu bi zujjihi al-arba, ina tafiya sai ina jan mashin a ƙasa, ban san in daga mashin saboda kar kyallinsa wanda ke nesa ya hanga a ga alamar cewa ni na tafi. Wa khafattu aliyahu, ina ƙoƙarin sunkuyar da saman saboda haka dole sai ya ja ainihin mashin a ƙasa saboda yana da tsayi. Li Allah ya zahara bariquhu liman ba'uda minhu, saboda kada wanda ke nesa ya hangi ainihin kyallin wannan mashin ya gane cewa Suraka ya fita ne saboda shi ma ya tafi neman Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar. Li'annahu kariha an yattabi'ahu minhum ahadun, baya son wani ma ya bi shi, fa yushrikuhu fil ja'ala, bare in an samu lada a raba da shi, yana son shi kadai ne zai samu wannan ladan. Akwai riwaya da ta zo cikin kitab Musannaf na Ibn Abi Shayba, ya ce fa ja'altu ajurru rumha, sai ina ta jan wannan mashi, makafata an shurika ni ahlul ma'i fiha, saboda ba ni son mutanen ƙauyenmu waɗanda ke zama gefen wannan kogi su ma su yi tarayya da ni ta wajen rabon diya. Hatta a titu farasi farakibtuha, ina jan mashi ina tafiya har na iso inda na ce ma ita wannan baiwa ta tsare min wannan dokin. Ina zuwa na hau doki, tuqarribu bi, yani as-sayru duna al-adwi fawqa al-ada, yana sauri amma baya sukuwa, saboda idan yana sukuwa ƙura zai tashi yanda mutane za su gani. Saboda haka sai dai yana sauri yana tafiya, yana dai son ya ga cewa ya ɓace. Hatta da nautu minhu, yana cikin tafiya kuwa sai ga Annabi da Sayyidina Abubakar a gabansa. Wanda shine zai gwada maka wakilcin Allah ya fi na kowa. Hatta da nautu minhu, ina ta matsowa sai ga ni kusa da su, sai da na matso kusa da su ina yunkuri, fa asarat bi farasi, sai doki na ya tuntube. Fa qarartu anha, doki na ɗin nan sai ya wato ya hantsara shi sai ya faɗi. Fa qumtu, da na sake miƙewa, fa ahawaitu yadi ila kinanati, sai ya gane cewa yayi mantuwa. Ai dama Balarabe baya rabuwa da akwai kokon dara a tare da su, wato suna tafiya da ainihin wasu kifiyoyi guda uku, su ake kira al'azlamu. Waɗannan kifiyoyi guda uku suna cikin wani ƙoƙo. Duk wani Balarabe in zai tafiya zai ɗaura wannan ƙoƙon saboda neman sa'a. To shi saboda tsananin son duniya, yana da tsananin son ya samu diya raƙumi har 200, sai ya manta ma ya buga daren ya gani shin yana da sa'a ko babu. Sai yanzu da dokin ya hantsalar da shi da ya faɗi sai ya gane kuransa, sannan sai ya taɓa wannan ƙogon sai ya ciro shi, sai ya kaɗa. Da Annabi suna ta tafiya zai nemi sa'a ya gani. Wato kifiya ce guda uku, waɗannan kifiyoyin ba su da, ba na harbi ba ne, illa dai an fere su, su ake kira al'azlam, waɗanda Allah ya magana a kansu a cikin Alƙur'ani. Kifiya guda abin da aka rubuta, an rubuta if'al kayi. Kifiya guda aka ce la taf'al karkayi. Kifiya na uku kuma ba an yi shiru, ba a sa komi ba. To kifiyoyin nan guda uku, idan Balarabe zai aikata wani abu sai ya kada su, wanda ya fito wato shine sa'a shi. Idan kifiya ta fito karkayi, to sai ya juya ya tafi. Idan kifiya ta nuna kayi, to ya samu sa'a.
Idan kifiyar ta zo babu kayi babu karkayi, wato kifiya na uku kenan. To kaga an bashi zaɓi, sai abin da ya ga dama. Yana buga wannan kifiyar, yace fasta qasamtu biha, ina kadawa, adurruhum amla, shin zan iya cin nasara kan Muhammadu da abokan tafiyarsa ɗin nan ko a'a? Fa kharaja alladhi akrahu, kifiyan da ya fito sai ya nuna min kar ka fara. Abinda kifiyar ya nuna kenan. Sace kai da Allah, sai ya watsi da wannan kifiya, ya sake abin nan ɗinsa, sai ya mai da shi kurtunsa. Farakibtu farasi, sai na sake hawa doki kawai, wa asaitul azlam, yace wannan kifiyar da yau na saba mata, saboda gashi gadiya yana gani yana sukuwa. Hatta idza sami'tu qira'ata rasulillah, yace nazo kusa har ina jin karatun manzon Allah. Me yake nuna maka? Ba kamar mu bane a zamanin yanzu, da zaran ka samu mota ya ka nemo waƙan wani kafiri ko munafiki sai ka sa ka kure kana tafiya. Shi manzon Allah in yana tafiya me yake yi? Karatu, yana karanta alqur'ani. Suna tafiya yana ta karatu. Kuma lokacin da wato Suraka yake bada labarin nan bai ma musulunta ba, yace hatta idza sami'tu qira'ata rasulillah, ina jin karatun manzon Allah, wa huwa la yaltafitu, ko waigawa annabi bai yi ba, karatunsa kawai yake. Kun ga saboda me? Saboda manzon Allah ya wakilta Allah akan al'amarinsa, baya kuma shakkar Allah zai tsaya masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya wakilta Allah kan al'amarinsa to Allah ya isar mishi. Sai Suraka yake wa Abubakarin, amma Abubakar fa yuksirul iltifata, ya waiga dan jimawa ya waigo yana dubawa shin na iso. To ai ba za ka hada imanin manzon Allah da na Abubakar ba. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi. Akwai hadisin Anas da ya rawaito wannan wanda yana cikin Sahih Bukhari. Sai Suraka yace faltafatan nabiyyu, sai manzon Allah ya waiga, sai ya ce Allahumma sara'ahu, ya Allah ka kada shi. Fasara'ahu farasuhu, sai dokin ya kada shi. Yani sakhad yada farasi fil ardi, yace annabi na faɗin haka sai kafafun gaban doki na suka nutse a cikin ƙasa, hatta balagatar rukubataini, sai da suka iso guwayi. Akwai riwaya ta Albara'u bin Azib wanda tana Sahihu Muslim, yana babu hadithul hijra, ana kiran wannan hadisin da cewa hadisul rahli, ko a ce masa hadisul hijra, haka al-Imam Muslim ya masa babi. A riwaya ta al-Imam Muslim yace fartaqamat bihi farasuhu ila batniha, lokacin da manzon Allah ya ce ya Allah ka kada shi, sai dokin kafafunsa ya nutse cikin ƙasa har sai da ya kawo ainihin cikin dokin. Amma a wancan riwaya ya kawo daidai gwiwoyin dokin. A hadisin Asma'u bintu Abi Bakarin fa waqa, yace fa waqa liman kharaiha, manzon Allah yana addu'a Allah ka kada wannan dokin, sai dokin ya faɗi. Dokin na faɗuwa, kaga Suraka ya sake faɗuwa na biyu. To ni yace ina faɗuwa sun mazajartuha, sai na taima dokin wato tsawa, fa nahabat, dokin yana ta yunkurin yanda zai miƙe, falam takatta khuruja ilaiha, amma duk ƙoƙarin wannan doki ya kasa fidda kafafunsa. Sun makamatu hamhim, wannan dokin ya kama haniniya, ya nuna cewar yana cikin wahala. Falam mastawa qa'ima, haka dai yana ta zabura har dai ya iya miƙewa tsaye. Idza li asar yadaiha gusanun sati'un fis sama'i mislu dukhani, yace saboda ƙoƙarin da dokin nan yake ya fitar da hannuwansa, sai da aka samu wato turnikewar kura daga nesa, kai ka ɗauka hayaki ne. Dokin yana ƙoƙarin yadda zai fitar da kafafunsa amma ya kasa. To nan lokacin hankalin Suraka ya fara tashi, sai ce mahaza, wannan menene haka? Sai ce kai, bari dai in sake gwada wannan dara din. Sai ya sake ɗauko wannan kurtun, sun ma akharatu qidahi, da ya ɗauko wannan koko ya sake kaɗawa, kifiyar da za ta fito, fastaqsamtu bil azlami fa kharaja allazi akrahu, sai ga kifiyar da ta fito mar ta ce kafa daina, in ji wannan kifiya. Kaga dai kifiyar ma ta dara ce, Allah ya yi iko a kanta, yana hana Suraka kar ya yadda ya tinkari manzon Allah. Saboda haka hatta tsafin matsafi Allah yana da iko a kansa.
Akwai riwayar da take cewa wa atba'aha dukhanun mislal gubari, dokin yana ƙoƙarin ya fidda kafafunsa tun wato ƙura ke fitowa sai ga hayaki ya tarnike, wanda kaga wannan zai tada hankalinka, ya za a yi maimakon ƙura kuma a ga hayaki? Sai ya ce to gaskiya da na ga hayaki ke tashi saboda dokin na ƙoƙarin ya fita daga wannan wato ramin da ya kama kafafunsa, fa'alimtu annahu muni'a minni, sai nan take na gane cewa Allah ya kare Muhammadu ne gare ni, ba zan iya ba. Fanadaituhum, nan take daga wurin sai na kira su bil amani, nace ku bani amana. Kad alimtu ya Muhammad anna hadha amaluka, Muhammadu na riga na sani wannan aikinka ne, kai kai min haka. Yana faɗa mar daga nesa. Fad'ullaha an yunjiyani, ka roki Allah ya tserar da ni mimma ana fihi, daga abin da na shiga. Wallahi la u'ammiyanna alayka min wara'i, na maka rantsuwa da Allah duk wanda ke baya zan batar da labarin ka, zan hana su ma isowa gare ka. Lokacin da ya faɗi haka sai manzon Allah ya tsaya shi da sahabbai dukkan su, amma da duk tafiyar su suke, ba su makula shi, saboda Allah ya riga ya musu kariya. Wata riwayar ya ce fanadaitul qauma, sai na kira mutanen na ce musu ana Suraqa bin Malik bin Ju'shum, ni ne Suraqa bin Malik bin Ju'shum, unzuruni ukallimukum, do Allah ku jira ni in zo, ina so in yi magana da ku. Fa wallahi la atikum wa la ya'tikum minni shay'un takrahunahu, na rantse da Allah ba zan yi wani abun da zai cutar da ku ba, za ku ga wani abu wanda ranku bai so ba. Farakibtu farasi, manzo Allah yana tsayawa sai ga doki ya fito, ya samu kansa, doki ya kuɓuta. Ina hawa doki sai na ji lafiya lau, kaga ya tabbatar Allah ne ya hana shi. Fata jituhum, har na zo inda suke. Wa waqa fi nafsihi na laqitu ma laqitu min al-habs anhum, raina ni da kaina a cikin raina na san cewar Muhammadu ɗin nan babu wanda ya isa ya hana shi isar da abin da ya zo da shi. An sayadharu amru rasulillah, al'amarin manzon Allah sai ya bayyana, babu wani ƙoƙari na dan adam da zai hana shi. Fa qultu lahu, sai na zo nace masa to ya Muhammad, inna qaumaka qad ja'alu fika diya, ya Muhammad jama'a ka fa sun sanya diya akan ka, duk wanda ya kawo ka ga abin da za a bashi. Wa akhbartuhum akhbara ma yuridu an-nasu minhum, na ba su labarai duka dai abin da ya shafi mutane. Wa aradtu alaihim zada wal mata', nace musu to ina da guzuri da zan ba ku, ku ƙara guzuri da kuma kaya wanda za ku riƙe saboda dai a samu wato tallafi. Falam yarza'ani walam yas'alani, ba su roƙe ni ko ba su karɓa ba, illa an kala kawai dai abin da, illa an kala rasulullah, abin da annabi ya ce mar kawai, akhfi anna, ka ɓoye labari game da mu. Shikenan iya abin da manzon Allah ya faɗa. Amma sai Suraka ya ce masa yana son ya rubuta mar amana, ya rubuta masa wata takarda ta amana. Fasa'altuhu an yaktuba li kitaba amnin, fa amara Amir ibn Fuhaira. To akwai Amir bin Fuhaira wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ka rubuta masa fi ruqatin min adimin, a wani kyalle na fata sai aka rubuta mana wani gutsuran fata haka aka rubuta masa amana daga manzon Allah. Suma maza Rasulullahi, manzon Allah sai ya tafi. A wata riwayar wa ana lakum nafi'un ghairu darrin, kafin su rabu Suraka ya ce musu ni zan amfane ku ba zan cutar da ku ba. Wa inni la adri la'alla al-hayya fazi'u li rukubi, na so in bi ka mu tafi tare, amma ina tsoron ba mamaki bayan na bar garinmu akwai jama'an da sun gane na taho neman ka ne, don haka su ma za su biyo baya. Wa ana raji'un wa radduhum ankum, saboda haka zan koma. Duk inda na ga mutane sun doshi inda kake zan hana, zan ce muku a wannan hanya dai babu, zan ce musu wannan hanyar babu ku. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas, a riwayarsa ya ce wa ahadahum alla yuqatilahum, yayi ma annabi alƙawari ba zai yaki manzon Allah ba tsawon rayuwarsa, wala yukhbiru anhum, kuma ba zai fallashi wato in sirrin annabi ba, wa an yaktuma anhum salasa layalin, tsawon kwana uku ba zai ba da labarin ma ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisin yana al-musnad al-imam Ahmad, yana farkon littafi saboda muhimmancin wannan hadisin. Al-imam Ahmad ya kawo shi, shine hadisi na uku a littafin al-musnad, yana at-tabaqat al-kubra na Ibn Sa'ad, Mujallar na farko, shafin 232, wanda shi kansa Sayyidina Abubakar ya ba da labarin abin da ya auku tsakanin Suraka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce, irtahalna, mun bar wannan kogo, wal qamu yatlubuna na, ga mutane suna ta neman mu. Falam yudrikna ahadun minhum illa Suraka bin Malik, babu wanda ya riske mu sai Suraka bin Malik, ala farasin lahu, ya taho akan dokinsa. Sayyidina Abubakar ya ce, to lokacin da muke tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ce, ya Rasulullah, hadha talabu qad lahiqna, ya Rasulullah, kaga mai neman ya kama mu ɗin nan harfa ya iso. Sai manzo Allah ya sake gaya ma Sayyidina Abubakar abin da ya faɗa mar a wannan kogo, la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka ji tsoro, kada ka yi bakin ciki, lalle Allah yana tare da mu. Hatta idza dana minna, Suraka yana ta matsowa, fa kana bainana wa bainahu qadru rumhin aw rumhaini aw thalatha, abin da ke tsakanin Suraka da Annabi da kuma Abubakar bai wuce jifa da mashi guda ko mashi biyu ko uku ba. Sai na sake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, hadha talabu qad lahiqana, ya Rasulullah, me neman mu ɗin nan fa ya riga ya riske mu, gashi nan ya iso. To ba kai to a daidai wannan lokaci sai na fashe da kuka. Sai na Abubakar da kansa yake faɗa. Sai na Abubakar ya ce na fashe da kuka. A wannan lokaci sai manzo Allah ya ce, lima tabki, dan me kake kuka? Kala sai qultu, sai na ce, amma wallahi ma ala nafsi abki, ba wai ina kuka saboda maraina ba ne, walakin abki alaika, ina kuka ne game da al'amarinka, ina bakin ciki a ce kafirai sun yi nasara a kanka. Da ya ga hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi, sannan sai manzon Allah ya yi addu'a, Allahumma kfinahu bima shi'ita. Kaga in ka lura a lokacin da suke wannan kogo, manzon Allah bai ma yi addu'an ba sai da Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, kafin nan manzon Allah ya addu'a. A lokacin da ake tafiyar, manzon Allah bai yi addu'an ba sai da ya ga hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Wato in ba dan ma Sayyidina Abubakar ba, manzon Allah ko addu'a ma ba zai yi ba, saboda ya san Allah ba zai saba alƙawarinsa ba, Allah zai tsare shi. Amma ya yi addu'a saboda me? Hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Yace, ya Allah, ka isar mana da abin da kaga dama. A wannan riwaya, fasahat qawa'imu farasihi ila batniha fi ardin saldin. Sayyidina Abubakar ya ce sai ga kafafun gaba na wannan dokin sun nutse, kuma a inda suka nutse ɗin nan ba rairayi ba ne, ƙasa ce mai tauri, amma ƙasar ta buɗe, kafafun dokin suka shige kuma ƙasar ta riƙe. Banda Allah ba wanda zai yi wannan. Wa wasaba alaihi, wato dokin nan yana kafewa sai ga Suraka ya faɗo. Faƙala sai ce, ya haza ne, kai mutane biyun nan, ud'uwa lillahi, ku roƙa min Allah, wala kuma Allah a'uda, na muku alƙawari ba zan sake ba. Lokacin da manzo Allah ya addu'a kenan, fada'a fada'a wallaha, sai suka roƙi Allah, Allahumma ikfina nafsaka. Faqala qad kafaitukumaha. Lokacin da ya samu kansa sai ya zo ya ce, ya Muhammad, kad alimtu anna hadha amaluka, ya kai Muhammad, na san wannan aikinka ne. Yake cewa ka roki Allah ya tsere da ni. Bayan ya tsere da shi, ya zo yake cewa zai batar da labarin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan sai ya ce masa, to abin da nake so da kai ya Muhammad, ga kifiya. Ya ba mu Annabi kifiya ɗaya a matsayin alama. Wannan kifiyar ya ce masa, idan kuna cikin tafiya za ku isa inda garken awakai na suke kiwo, akwai garken raƙuma na da kuma awakai na, fa innaka satamurru bi ibli wa ganami fi mawdi'i kaza wa kaza. Yace idan kun isa wuri kaza da kaza za ku tarar da waɗannan, fa khudh minha hajataka. Wannan kifiyar alama ce ta cewar ni ne na aike ka, wato da izini na ne duk raƙuman da kake buƙata ku ɗauka, haka nan awakan da kuka ga dama ku ɗauka. Sai manzon Allah ya ce, la hajatan li fiha, ni bani da buƙata. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da buƙatar tallafin Suraka. Wada rasulahu rasulullah fa utlika, manzon Allah ya masa addu'a, Allah ya sake shi. Faraja'a ila ashabihi wa madha rasulullah, saboda ka Suraka sai ya dawo, shi kuma Annabi sayyidina Abubakar suka kama tafiya. A riwaya ta al-Imam Muslim, hadisin yana kitabu Zuhdi war Raqa'iq, babun fi hadithil hijra, hadisin Al-Bara' bin Azib. Sayyidina Abubakar ya ce, fartahalna ba'da ma zalati shamsu, Ba mu bar wannan kogon ba sai da rana ta bar tsakiyar sama. Kaga ba sammako suka yi ba kenan. Rana ta bar tsakiyar sama ya suka fito daga wannan kogo suka kama tafiya. Yanzu idan kai ne a ce ka ɓuya, da wani lokaci ya kamata ka fita duru-duru? Tun gari bai waye ba. Amma shi manzon Allah bai bar kogon ba sai da rana ta bar tsakiyar sama. Kaga ya gwada cewa bai tsoron kowa, dama umarnin Allah kawai ya bi na shiga wannan kogo, amma ba wai tsoron za a iya kama shi ba. Wata ba'ana Suraka ya ba da labarin yadda Suraka ya yi ƙoƙarin bin su har dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya isar masa al'amarin su. Fada'a alaihi Rasulullah, manzon Allah ya masa addu'a, ya zamanto dokin sannan ya kafe har dai Allah maɗaukaki ya kuɓutar da shi, ya zo ya yi alkawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da za su rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo cikin hadisin Anas bin Malik, sai Suraka ya ce ma Annabi, ya nabiyallahi, ya kai annabin Allah, murni bima shi'ita, kamin umarnin da duk kaga dama. Sai manzon Allah ya ce mar, faqif makanaka, abin da nake so da kai ka tsaya a nan, kar ka ce zaka bi mu, la tatrukanna ahadan yalhaqu bina, kar ka bar wani ya ce zai bi mu. Me yasa annabi yake haka? Saboda fitina ba abin so ba ne. Ya kullun ka riƙa roƙon Allah ya nisantar da fitina gare ka, maimakon ka ce zaka iya jure mata, ba mamaki idan fitina ta zo za ta iya tafiya da wani in bata tafi da kai ba. Saboda ka shi manzon Allah ba wai yana shakkar makansa ba ne, la, yana tare da mutane suke tafiya tare. Idan fitina tana yawan samun su, fitina tana iya girgiza imanin wani daga cikin su. Shi yasa manzon Allah baya son ma wato wani ya biyo su din, ya ce to abin da nake so da kai shine ka tsaya kar ka bi mu, amma duk wanda ka gani ka kai ƙoƙarin batar da labarin. Shine Anas ya ce fa kana awwalan nahari jahidan ala rasulillah, da farkon yini yana yaƙar manzon Allah, wa kana akhiran nahari maslahatan lahu, sai gashi a ƙarshen yini ya zamanto mai kariya ga manzon Allah. Ɗazu-ɗazun nan maƙe manzon Allah, amma yanzu fa Allah ya juya zuciyarsa ya zama masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yani harisan lahu bi silahihi, gashi da makamai yana ƙoƙarin kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya koma Makka, wanda yana cikin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, lamma raja'a ila Quraish, da ya koma ga Qurayshawa ya ce musu, qad araftum basari bit tariq wa bil asar, ya ce ya ku manyan gari, kun riga kun sani ba wanda ya kai ni sanin hanya a duk ƙasan nan, ba wanda ya kai ni sanin hanya. Kuma idan ana neman mutum to ko takunsa na gani zan gaya muku ga inda ya bi. Kun sani? Suka ce mun sani. Sai ya ce wa qad istabra'tu lakum falam ara shay'an. Ya gamu da Qurayshawa sun taho, ya ce musu to daga nan abin da yayi gaba har Madina ba komai, ku juya ku tafi. Kaga yayi aikin sa. Faraja'u, suka juya suka koma. Wanda wannan ya zo cikin littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, yana mujallal na biyu shafin 180. Amma daga baya su kansu mutanen Makka sun ji labarin abin da ya faru tsakanin shi da manzon Allah, har ma Abu Jahal yana aibanta shi. Abu Jahal yake ce masa, ka dai abin kunya, kai kuma kake ɓoye Muhammadu muna neman sa. Shine sai ya rera masa wasu baitoci, yake ba shi labarin abin tsoro da ya faru da shi, yake cewa inda kai ne ban san abin da za ka yi ba. Ya gaya mar gaskiya, wato mu'jizar da ya gani ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya'muruhu bil kaffi an rasulillah, wanda wannan ta sa har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar umarni kuma ya ɗauka. To lokacin Suraka ya koma, a wannan lokaci bai musulunta ba, wanda shine abin labari ya nuna. In ka dubi Fathul Bari mujallal na 7 shafin 271, har sai da musulunci yayi nasara aka kai yaƙin Hunain bayan fathu Makka. Bayan fathu Makka, Makkan gaba ɗaya ta zama ta musulmai. Aka je yaƙin Hunain, shine Suraka ya ce kharajtu li alqahu wa ma'iyal kitab. Da wannan lokaci sai na fito da wannan takaddar da aka rubuta min amana, na tafi na tari manzon Allah. Falaqitu, Bil Ji'rana, da na taho na haɗu da shi a wani wuri da ake kiransa Ji'rana, wanda miƙati. Hatta da nautu minhu, sai da na zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, farafa'tu yadayya bil kitab, sai na daga wannan takaddar. Fa qultu, sai nace: ya Rasulullahi, haza kitabuka, ya Rasulullahi, ga littafin da ka rubuta, ga takaddarka. Sai manzon Allah yana gani sai ya ce: yawmu wafa'in wa birrin, ranan cika alkawari, ranan gwada halin kirki, wato ka cika alkawari, ka yi mana halin kirki. Sai ya ce: udunu, matso kusa da ni. Yana matsowa kusa da manzon Allah sai ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suraqa bin Malik, makiyin manzon Allah, gashi ya zama masoyin manzon Allah, kuma yayi tsawon rai don ya kai har zamanin Sayyidina Usman kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. Yana cikin waɗanda suka yada musulunci a sassan duniya. Kaga wannan misali ne na tawakkalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai gwada maka ba ma sai ka buya ba, shi Allah in ka wakilta mar tsaro, a ɓoye kake, a bayyana kake, Allah zai tsare ka.